Mun san dai kai in ba ƙarar kwana ba, ba abin da muke shakka da kai. Amma mun ji ka ce barewar ƙatuwa ce. Ko wata ce ka bi daga baya, mu wadda muka tayar da kai da farko yar ya ce. Sarki ya ce, ya fa ina yar ya ta yi wannan gudu haka? Ai kun san ni ne a gaba, na fi ku kusa da ita. Rubɗeɗiya ce da na sake sai da ta tsere mu. Ne shirin dawo gida sai na ga ba dama, dare yayi, gashi kuma da ni da doki na mun zama haihuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance. Sai na samu ruwa na ba doki na, na share wuri na kwana. Doki na kuma ya taɓa ɗan kiwo zuwa safe. Da gari ya waye sa'an nan na taho. Mutane suka ce an dai barka. Waziri ya ce batun haraji da ne maka jiya baka ce komai ba, kuka hau farauta. Sarki ya ce an ƙara biya duka ne? Waziri ya murmushi ya ce an ƙara biya, Allah baka nasara, abinda aka buga watan jiya a ƙara biya yanzu. Yau dai duk nishaɗi kake ji, gashi kuma duk cikinmu mutanenka kamar baka san kowa ba, har yanzu ba wanda ka kira sunansa, kowa ya gaishe ka sai ka ce masa malam. Sarki ya ce ai ruɗe wannan tawa ta wuce kima. Ya batun haraji da kace? Waziri ya ce sarkin yamma ya aiko mutanensa suna ta watsewa, da kace a riƙa kama dabbobinsa ana siyarwa dole. Sarki ya ce to ma ya shawara abin da ya kamata. Magatakardan alƙali ya zo, shine ko babban ɗan sarki Nasir ya gaisuwa ya ce na zo kan magana Hassan Gulumbe da ya ci bashin Tanko na sile 3 da sisi, har yanzu bai biya ba. Sarkin aljanu ya ce sai a ɗaure shi shekaru 70. Magatakarda ya dariya ce shekaru 70, Allah ya baka nasara. Sarki ya ce ko sun yi kaɗan ne a ƙara masa 10. Magatakarda ya rasa abin da zai ce. Sarki ya ce yi magana mana, dan me na naɗa ka alƙali in ba dan haka ba? Waziri ya bushe da dariya ya ce ai ba shi ne alƙali ba, magatakarda ne. Sarki ya ce ab, ni duk na ruɗe don kwanan nan da ne a daji. Ka ce ina gaida alƙalin ka koma, ka gaya masa na dawo, me yasa bai zo ba? Ashe alƙali na nan gaban sa. Ya ce Allah ya baka nasara, ai gani tuntuna nake nan da ni da waziri. Sarki ya dube shi ya ce oh, ai duk ban kula ba, ka san hankali ke gani ba ido ba. Ina wazirin da kuka zo tare? Waziri ya ce Allah baka nasara, ai tun ɗazu da kai muke ta magana. Sarki ya ce na sani, tsammani nake waziri ƙarami yake nufi. Kai fa ba tun ɗazu muke magana haraji ba. Waziri ya ce Allah baka nasara, ba wani waziri ƙarami a nan garin, ko an naɗa wani ne ba mu sani ba. Sarki ce kai ni fa yau duk kaina dum nake jin sa, ko mutane ma bari-bari nake ganin su. Waziri ya ce da alama Allah ya ɗaukake ka, ya kamata mu ƙyale ka, gobe in ka natsa a ci gaba da sha'anin mulki. Mun barka lafiya. Suka watse. Sarki ya tashi ya nufi gida, yana ɓace hanya sai da aka nuna masa. Ya je kuma ya tarar da bayi da mata, ya yi musu shirme yadda ya yi a majalisa. Suka rasa kansa da gindinsa, suka yi tsammani motsuwa ya yi da ya kwana a dajin nan. Magariba na yi sai kewaya bayan ɗaki, daga nan ku ko ƙasa ko bisa. Ya tafi ya tarar da sarki Nasiru ya ce kai yau na sha surutai, sarautar ku ta mutane ba abin da ya fi ta wuya, yi ne mutum bayan rufe baki. Waziri ya zo magana haraji, magatakarda ya zo batun shari'a, jakadiya ta zo zancen abinci. Haba, ba a dai barin mutum ya huta. Sarki Nasiru ya yi aminci da sarkin aljanu, ya sa aljanu suka ɗauko shi suka mai da shi gidansa kafin kifta da bismillah. Ya ba shi kuɗi masu yawa. Da gari ya waye sarki ya fito fadanci, mutane suka taru. Kowa ya gaisuwa yana kama sunansa yana tambayarsa labari kamar na wanda dai ya saba sosai, ba irin jiya ba. Waziri ya ce Allah ya baka nasara, wannan irin maganin mura gare ka haka, jiya jiya ka zo nan duk muryarka ta buɗe, gashi yau ta koma kamar da. Jiya fa baka sani ba, Allah baka nasara, ruɗe akai ko maga takarda ka kasa ganewa balle wani. Tsammani muke ka motsi ne, har zuciyoyinmu sun ɓaci. Hassan Gulumba da ya ci bashin sile 3 da sisi bai biya ba, kashe a bashi shekaru 70 a kurkuku. To da kisan kai yayi fa. Sarki ya bungire da dariya ya kwashe labarinsa da sarkin aljanu duka ya faɗa musu. Suka ce me za su yi in ba dariya ba? Waziri ya ce haba Allah baka nasara, wallahi na so in lura da haka, tsoro ya hana ni furtawa.
Lalle ne duk wanda ya karambanin da ya rabu da inda Allah ya ajiye shi, ya jefa kansa wani wuri, ya kwajawa kansa jidali da taɓewa. Daga nan sai wani maroƙin sarki ya ɗauka da kirari. Ga wani ya so kama da naso, kama da sarki wuya gare shi, a fuska saura kaɗan ya dace, gashi da zati, gashi da kyau, ya sa jabba, ya sa kufta, amma hali ya sha bamban. Hazik ya dubi Waziri Aku ya ce, wace irin waƙa ce haka ba tsawo, ga ta kamar taɗi, ita ba taɗi ba, kamar waƙa. Na rasa inda karanta ma ke faɗo. Waziri ya murmushi ya ce, yaro da yaro ne, an taɓa waƙa haka? Baka ji ba da zan fara na ce kirari ne ba, irin kirarin ƙasar nan kenan, ba irin naku ba. A yi ta kawon sunan iyaye da kakanni, wane ɗan wane, wane ɗan wane. Kashe gari da aka taru aka ce Hazik ya fara, sai ya shiru yana tunani, can ya ce, labarin Kamar Zuman ɗan sarki Shahar Zuman. Waziri Aku ko da ya ji wannan kan labari sai fashe da dariya har ya bingire. Sarkin Sirka ya ce, wannan dariya fa waziri ta mece ce haka? Waziri ya ce, ina tsammanin Hazik dai labarai sun ƙare, na ji ya fara taɓo Alfu Laila ne, juzu'i na 3 shafi na 1777, zai kuma tuna haddada ne. Sarkin Sirka ya duba Hazik ya ce, gaskiya na Alfu Lailan kuwa ne zaka bayar? Hazik ya ce, eh, ai suna da daɗi. Sarkin Sirka ya ce, tunda yake dai nan ciki duk kowa ya san waɗannan, sai ka bada wani. Hazik ya ce, Allah ya baka nasara, in gaya maka gaskiya, ni dai wallahi labarin da ke gare ni duk sun ƙare, ba na ɓoyewa. Mutane da jin haka suka ɗauka, ha, wato wazirin ya ci ƙwallo kenan. Sai suka ɗauki tafi gaba ɗaya, rab rab rab. Sarki Abdurrahman ya ce wa Hazik, sai ka ba mu labarin da ka fara haka nan, tunda ka soma shi, lalle ba a bari ba. Nan taron dai in ka ɗebe waziri, wa ke iya ba da irin waɗannan ma? Hazik ya ce haka nan ne fa, sai ya ci gaba da abinsa. Labarin Kamar Zuman ɗan sarki Shahar Zuman. A cikin zamanin da an yi wani sarki a nan gabas wai shi Shahar Zuman, gashi da arziki abin har ba a magana. Cikin zamaninsa an haƙiƙance ba a taɓa samun mai arziki irinsa ba. Abin zai baka tausayin ka ji duk abin nan da sarkin ne ya tara ba shi da mai gadansa, sai fa 'yan uba. Abin ya bakanta masa ciki, kullum in yi zaune baya komai sai zulmi. Yana nan ran nan sai wani tsoho ya zo gunsa ya ce, abin da daga yafi a cikin wannan al'amari, sai ka sa a tara shehunan malaman ƙasar nan duka a roƙan maka mai duka. Sarki ya ce, gaskiyar kamala ya ƙwace, roƙannin in amsa maka. Sai aika ƙasashensa duka aka tattaro masa manyan malaman da ke can suka taru. Sarki ya gaya musu buƙatarsa, kowannensu ya duka ba bacci har kwana 40. Allah maji kan bawa. Kwanakin nan 40 ba su cika ba, sai da wata daga cikin matansa ta ɗauki ciki. Bayan kamar wata 3 ciki ya bayyana, duk gari aka yi ta murna akan wannan. Da ciki ya wata 9, matan nan ta haifi ɗa namiji, wanda sa'ad da aka haife shi don tsananin kyawunsa mutane na tsegumin ko ba mutum bane, aljani ne. Da ya cika kwana 7 aka sa masa suna Kamar Zuman. Ba mai iya bayyana farin cikin sarki bisa ga wannan. Yaro yana nan yana ta girma har ya samu kamar shekaru 12. Da ubansa ya ga ya girma haka ya ce zai masa aure, shi ko murabus ya naɗa ɗin tunda yana nan da rai. Kamar Zuman ya ce sarauta da yayi, amma aure har abada. Uban ya yi biris da maganan nan sai da aka yi kamar shekara guda, kuma ya ɗan tuntuɓi ɗan da magana aure. Yaro ya ce, Allah baka nasara, ai na gaya maka ni da aure faufau. Da sarki ya ga abin da yaron nan yake faɗi da gaske yake, sai kira wazirin sai ya gaya masa abin da yake ciki da yaro. Ya shawarce shi dabarar da za su ciwo kansa. Waziri ya ce ba yadda za a yi sai in hakimai da sarakuna da alƙalan ƙasar nan duka sun taru da sallah, a kira shi cikin taro a tambaye shi. Na san cikin waɗannan ba zai musa ba. Sarki ce to shikenan sai mun gani.
Da aka taru da sallah, sarakunan su suka taru suka tafi gaida sarki. Sai sarki ya kira Kamar Zaman ya tayar masa da wannan magana. Kamar Zaman ya duƙar da kai ya ce, Allah ya baka nasara, tun bara waccan kake tambaya ta. Na ce maka ba na yin aure har in mutu. Sarki ya fusata, dan yaro ya bashi kunya cikin taro. Sai sa dogarawa suka kama shi aka kai shi wani tsohon gida can kusa da wani rafi aka tsare. Da mutane suka tashi, sarki ya dubi waziri ya ce, tsohon banza, ka bani ɓatacciyar shawara, ka sa ɗana ya bani kunya a cikin taro. To sai ka faɗi abin da kuma ka ga ya fi a yi masa muji. Waziri ya ce, Allah ya huci zuciyarka. Sai a bar shi can bakin kogin nan mu gani ko ya ji tsoro ya amsa shawarar mu. Sarki ya ce to. Aka bar yaro can tsare kwana da kwanaki ba mai zuwa wajensa, shi ba a barinsa ya zo wurin wani. Sai bayan kwana 7 sarki kan zo da shi da waziri su tambaye shi ya yadda a yi masa aure. In ya ce har abada ba zai aure ba sai su fice. Ka ji labarin Kamar Zuma. To ashe kuma a can ƙasar Sin akwai wata yarinya yar wani babban sarki na Gayur. An yi an yi ita kuma ta yi aure, ta ce ba za ta yi ba. Sunan wannan 'yar sarkin Badura. A wajen birnin Sin kuwa tunda ake ganin kyakkyawa ba taɓa ganin kamar Badura ba. Abin da ya sa kuwa ita ta ƙi aure tana da ɗan dalilinta. Wata rana ne dai tana shan iska sai ta iske tarko ya kama wani namijin gwara. Ta ga matar ta duka tana tsitsinke tarkon da bakinta, mijin ya fita. Badura ta tsaya tana kallon ta, tausayi ya kama ta, ta sa aka kwance gwaran aka sake shi. Rannan kuma abin kamar na kaddara, ta sake fita yawo sai ta tarar da wani tarko kuma ya kama wata macen gwara. Amma mijin ko da ganin ta fara faka-faka sai gudu, bai tsaya ya taimake ta ba. Da Badura fa ta ga wannan abu sai ta sa aka saki matar gwara, ta ce to ashe haka halin maza suke, har abada ku ba zan yi aure ba. Ka ji nata dalilin. Da ubanta sarkin Gore ya ji haka ya tararrashin yarinya ta ƙi aure. Sai sa aka kai ta wani gida can bayan gari aka tsare, wai ko ta ji tsoro ita kuma ta yadda. Tsakanin garin sarki Shaharzuman da garin sarkin Gayur tafiyar wata duniya ce mai nisa, ba wanda ya san abin da aka yi a ƙasar wani. Ka ji labarin Badura. To wata rana da daddare Kamar Zuman na barci sai wata 'yar sarkin aljani da ake kira Maimunatu tana tashi ta shaƙi ƙanshin jibda na fita daga cikin gidan da Kamar Zuman ke tsare. Ƙanshin jibdan nan ta ji shi ne a cikin gidan Kamar Zuman ɗin nan. Da dai ta san gidan nan ba kowa ciki. Sai ta sauka ta nufi ɗakin da Kamar Zuman ke barci. Ta dube shi ta yi salati ta ce, kai, sarki ya tabbata ga mai aikata abin da ya so. Ashe har cikin mutane ana haihuwar aljani? Kai wannan bari ta cikin mutane ko cikin aljanu samun kyakkyawa kamar sa babu. Sai ta tashi ta nufi yawo. Tana cikin yawo sai ta gamu da wani aljani bawan ubanta wai shi Dan Hash. Ashe shi kuma wajen yawonsa ya ga Badura a birnin Sin tana barci. Yayi al'ajabin kyawunta, saboda haka ko da ya gamu da Maimuna ya gaishe ta sai ce, Allah ya baki nasara, baki tambaye ni labarin komai ba, ni ku gane da shi yana cina. Maimuna ta ce, yadda labari ke cinka haka ni ma yake cina. Neman wanda zan gayawa nake na rasa, sai fa kai yanzu da Allah ya koro min. Amma faɗa mun naka muji. Dan Hashe ce, Allah ya ɗaukake ki. Yau na ga wata 'yar sarki na barci nan duniya duk na rantse har da girman ki, in kin ɗebe kamar ke tsakanin mutane da aljanu duk babu irinta don tsananin kyau. Maimuna ta dube shi ta yi tsaki ta ce, sakare makareci, kuna cika baki ba ku san inda ajiya Allah take ba. Ɗan sarkin da na gani yau tunda Allah ya yi kama ka taɓa jin mai kyawunsa ko cikin aljanu? Ni ma da labarinsa zan ga maka. Sai gardama ta kaure, kowa na tsammani nasa ne yafi kyau. Sai suka tashi gaba ɗaya suka tafi ƙasar da Kamar Zuman yake. Suka dube shi da kyau yana bacci. Dan Hashe ce, eh, lalle wannan ba shi da laifi, amma wannan na gani ta shafe shi fat. Maimuna ta fusata ta daka masa tsawa ta ce su tafi birnin Sin su ga tasa. Nan da na abin aljanu suka isa. Maimuna ta dubi Badura ta ce, Yi kana da 'yar gaskiya. Amma in ana magana yaron can sai a yi shiru. In dai ka ɗebe shi nan duniya ba kamar wannan. Dan Hash ce Allah ya ɗaukake ki. Ko kina nufin in dai ka ɗebe wannan nan duniya ba kamar wancan? Sai Maimuna ta harzuka ta buga ƙasa da ƙafarta. Sai ga wani aljani wai shi Kashkash ya tsago ƙasa ya fito ya faɗi gabanta ya gaisuwa. Ta sa shi da Danhash ɗin su ɗauko Badura su kawo ta ƙasar Shaharzuman a gwada ga wanda ya fi kyau. Aljanu suka yi yadda Maimuna ta ce, suka ɗauko ta suka ajiye gado ɗaya duk suna barci. Maimuna ta dubi Kashkash ta ce, kaiwa kaga ya fi kyau? Duba fa da kyau ka gani. Kashkash ya ce ai ba wanda ya fi wani kyau. Maimuna ta ce mutumin banza wanda bai san kyau ba. A tada su ɗaya ɗaya a ga wanda ya fi begen ɗan uwa, to shine haka ya fi kyau. Suka tada Kamar Zuman. Da ya farka ya ji mutum bayansa, ya duba sai ya ga yarinya wadda ba irin ta nan duniya, ya ce a ransa, da wannan za a aura min da na yadda. Yayi kamar ya tayar da ita, ya ji tsoron ko an kawo ta ne don ta ɗauke hankalinsa, saboda haka ya kanne ya haɗe begensa. Aljanu suka sa ya bacci. Ka san fa ko da yake suna kallon su, shi ba shi da ikon ya gansu. Da ya bacci sai suka tada Badura, suka ga abin da ita kuma za ta yi. Da farkawa ta ga Kamar Zuman sai ta ce a a a a a, in dai wannan baba yake so ya aurar da ni ga shi na yadda. Ta kwa kafa masa ido ba ta ko kiftawa. Sai ta zare zoben hannunta ta sa masa, ta zare nasa ta sa hannunta. Sai aljanun nan suka sa ta bacci, suka ɗauke ta suka mayar da ita birnin Sin. Sauran aljanun nan suka ce wa Maimuna Kamar Zuman ya fi kyau, don suna tsoron kada ta fushi da su. Kaji inda wannan ta kwashe. To da gari ya waye sai Kamar Zuman ya ce wa bawan da ke tsaronsa, shin yarinyar da sarki ya sa ta zo nan wuri na jiya da daddare yar wannan sarki ce? In dai ita ce dama ake so in aura, to a gaya masa na yadda ne aure. Bawa ya ce Allah baka nasara, ai ba a kawo wata nan ba jiya da daddare. Kamar Zuma ya ce kar kai mun zancen banza mana, ina wasa da kai ne? Ka tafi ka ce wa sarki ina son ta. Bawa ya tsaya cif, shi bai ga yarinya ba. Da Kamar Zuman ya fushi sai kama gemun bawan nan ya ta dukansa, wai sai ya gaya masa gaskiya. Bawa da ya ji za a halaka shi ya ce na san maganar, dama an kawo ta ne ka gani ko ka ce kana so. Kamar Zuman ya ce waɗanda guliyaye da girma da arziki an ce ka faɗi ka tsaya ka neman waɗansu kusurwoyi. Ko da bawan ya samu ya kuɓuta, da ya garzaya bai zame ba sai gaban sarki kwashe labarin ɗansa duk ya faɗa masa. Da sarki ya ji haka sai bushe da dariya, yana tsammani ya kusa biyuwa ne. Ya aike waziri ya je ya jiyo. Da waziri ya isa sai Kamar Zuma ya ce masa, yarinyar da kuka kawo min jiya, in ita za a nema min to zan yi aure, amma in ba ita bace ba zan yi ba. Ka san wannan al'amarin ba wanda ya san an yi shi daga yaran nan biyu sai fa aljanin nan. Saboda haka waziri ya ce ba su san wannan magana ba. Kamar Zuman ya rarrashe shi, waziri ya taran tsarantse ba a kawo wata yarinya ba. Sai Kamar Zuman ya hau masa da duka, waziri ya ƙwace da kyar, ya ruga buza buza har wajen sarki, kwashe abin da ya aku duk ya faɗi. Ya ce lallai dai aljanu suka taɓa shi jiya. Sarki ya dube shi ya ce kai tsohon banza, kai kasa na ɗaure shi a can, to ka tabbata wani abu ya same shi ka kuka da kanka. Ya tashi ya nufi gidan da kansa, waziri na biye. Da isassu yaro ya tashi ya gaida uban da harshe mai daɗi. Sarki ya amsa, sa'an nan ya dube shi ya ce wacce yarinya ka gani ne wai kace kana son ta? Kamar Zuma ya dukar da kai don kunya ya ce wadda kuka kawo min jiya har kuka sa ta soya zobanta da nawa gashi, ba na son wata magana, a nema min ita kawai na aura. Sarki ce wallahi mu ba mu kawo maka wata ba, ko kuwa aljanu ne ke son taɓa ka ne, bari mu gani yau wace rana. Kamar Zuma ya ce Lahadi, gobe Litinin, sai Talata, Laraba, Alhamis, Aljuma'a, Asabar, ko ba su ba ne? Uban ya ce haka nan ne ba.
Ashe kana da sauran hankali, amma ba mu kawo kowa nan ba. Kamar Zuma ya ce na ce zan aure ta, to menene kuma na kin amsa mu? Yaya za ku ce ba ku kawo kowa ba? Ga ku zobe, kowa ya san ba na ba ne. An taɓa ganin inda mutum ya mafarki yana yaƙi ya tashi ya gan shi da takobi a hannu. Hankalin sarki fa duk ya dugunzuma da ya ga yaro ya ruɗe. Aka sa malamai da bokaye su ta kawo masa maganin aljanu duk a banza. Kullun sarki sai laifin Waziri yake gani, ya ce wai shi ba da dabarar. Kamar Zuman wasa-wasa abu ya koma kamar ciwo, baya ci baya sha kwana da kwanaki, sai da kyar ake ɗura masa kunu. Ka san soyayya babbar abu ce. Ka ji abin da ya faru ga Kamar Zuma. Amma abin da ya faru ga Badura ya ba ku mamaki in kun ji, duk ɗaya ne da abin da ya faru ga yaran nan. Ita kuma ta kwanta ba ci ba sha. Ana nemo malamai da bokaye suna ba ta maganin aljanu. Na gaya maka inda aka tsare Kamar Zuman dama kusa da kogi ne. To tun da yaron nan ya ruɗe haka, zaman fadanci ya koma a zauren gida. Ranar ana zaune sai aka hango wani mutum kogin nan ya ciyo shi. Aka tashi aka faɗa aka ɗauko shi, aka matsa cikin ruwa ya ta fita, aka jiyace shi. Bayan kamar kwanaki 3 ya warke. To ashe shi falke ne, ba inda baya bugawa, har birnin Sin ya tafi. Yanzu ma daga wancan wajen ya fito. Ya kwabaro Badura 'yar sarkin Sin tana ciwon wani yaro da ta gani da daddare, har ta musa ya zobe da nasa. Ko da kuma ya zo nan ya ji abin da Kamar Zuman ke ciki, ya ji kuma labarin abin da ya auku gare shi kamar na Badura ne, sai ya ce yaransa, wataƙila yaran nan aljanu suka gama su, wataƙila wannan shine wanda Badura ke so, amma bari in gani. In ga kyawunsa ya dace da Badura, ta yi begensa haka, na yi sa a fatauci. Aka kai shi ga Kamar Zuman, ko da ya gan shi sai ya ce ba shakka wannan shine. Ya dubi sarki ya ce yana da magani, amma sai a watse a ba su wuri su biyu. Sarki ya ce in ka warkar da shi zan yi maka kyauta wadda za ta ishe ka zaman duniya har 'ya'yanka ma. Falke ya ce to madalla. Ya shiga. Da ya shiga ɗaki ya tar da Kamar Zuma ya ce albashirinka. Kamar Zuma ya ce goro. Falke ya ce buƙatar ka ta biya. Ya kwashe labarin Badura duk har da siffarta ya gaya Kamar Zuman. Ko da Kamar Zuma ya ji ya ba da siffarta daidai da yadda ya ganta da daddare, sai wobe ya tashi ya rungume Falke yana cewa to yaya za mu yi mu sadu da birnin Sin gobe? Falke ce Allah ya baka nasara, ai daga nan zuwa birnin Sin tafiyar wata duniya ce, abinda da ya fi yanzu sai ka ce ka warke, amma kada ka gaya kowa abin da muke ciki. Mun yi kamar wata guda sai ka ce mu je kilisa, ka samu jaka ko 5 ka kai mana wani wuri ka ɓoye don guzuri. Daga wajen shan iska sai mu wuce. Ka san in ba haka ba sarki ba zai bari ku rabu ba. Kamar Zuma ya ce haka nan ne. Falke ya kira sarki ce Kamar Zuman ya warke, dama aljanu ne suka taɓa shi, na koyi masa addu'a. Batun murna da aka yi a wannan rana sai dai a yi kurum. Ta ishe kama har tambura aka buga, hankalin kowa ya kwanta, tun ba waziri ba da za a ɗaure. Alherin ku da wannan falke ya samu, ka san wannan ba sai an faɗa ba. Ana nan ana nan bayan kamar wata guda sai Kamar Zuman ya yadda falken na ya shawarce shi, suka ɗunguma. Da suka shiga daji sai suka samu awakin waɗansu Fulani suka saya suka yanka, suka zubar da jinin ko'ina. Kamar Zuma ya jefa rigarsa cikin jinin, falke kuma ya yi haka nan. Dabararsu idan in an zo neman sa a ga wannan, idan aka gani to sai hankalin kowa ya kwanta a dangana. Su ko suka hau dawakai suka yi ta yi. Falke shine aboki shine bara. Ka ji abin da ya faru ga Kamar Zuman. Amma Shahar Zuman da la'asar ta yi ba ga sun dawo ba, sai aka hau dawaki aka bi. Aka yi nema har dare ba a gansu ba, aka komo. Da safe kuma sarki ya ce a koma, kada kowa ku ya sake dawowa sai an ga inda Kamar Zuma yake. In ko ba su gan shi ba, su yi ta bin duniya har su mutu duk can garin neman sa. Mutane suka bazu ana ta nema. Can sai waɗansu suka iske inda rigar Kamar Zuman take, ga jini faca-faca ko ina. Suka rugo da kuka suka gaya wa sarki.
Ya hawo ya zo ya gani da idanunsa. Daga nan fa batun baƙin ciki a garin nan sai a ƙyale kawai. Kaji kuma inda wannan tasa ta kwashe. Bari mu koma kan na Kamar Zuman. Suna nan suna tafiya, a kwana a tashi suka isa birnin Sin. Kafin su kai garin suka sai da dawakansu suka isa a ƙasa. Da zuwansu suka tarar sarkin birnin Sin ya gaji da mutane masu zuwa suna cewa suna da magani na ƙarya. Har yi alkawari wanda duk ya ga Badura ya bata magani bata warke ba zai kashe shi. Idan ku ta warke zai ba shi aurenta, ko tana so ko ba ta so. An kashe mutane da yawa da suka yi ƙoƙari suka kasa. Da isar Kamar Zuman sai ya tafi fada, ya ce yana da magani. Sarki ya dube shi ya ce, kai wannan yaro mutum ko aljan? Abin da ya fi dama ka rufa kanka asiri ka dangana da wannan baiwa da Allah ya maka. Kamar Zuman ya ce cewa kai duk wanda ya ganta bai warkar da ita ba za ka kashe shi. To ni magani na mana ko so in ganta ma. A kai ni ƙofar ɗakin in tsaya daga waje in yi ƙoƙari, in na kasa na san tun da dai ban ganta ba ba za a kashe ni ba, sai dai za a bani wani horo a bani. Sarki ya murmushi ya sa aka kai shi ƙofar ɗakin, ya ce a kawo masa alƙalami da tawada da takarda. Aka kawo masa. Ya rubuta mata takarda, ya bayyana mata siffarsa da yadda suka gamu. Ya ɗauki zoben nan nata da ta musaya da nasa ya kunshe cikin takarda ya aika mata da shi. Shi ko yana ƙofar ɗaki. Ko da ta karɓa ta buɗe ta ga zoben ta sai gaban ta ya faɗi. Da karanta takarda sai ta yi wuf ta buɗe ƙofa ta leko. Ta ga Kamar Zuman ta rungume shi. Nan da na aka je aka gaya wa sarki ‘yarsa ta warke. Ya shigo da sauri ya gani. Ta ɗauki zobenta na da ta nuna uban. Sarki ce, haba, ko da ganinsa na san bai dace da kowa ba nan duniya sai ke. Aka tambayi Kamar Zaman labarinsa duk ya faɗi. Da aka lissafa kwanakin sai aka ga rana ɗaya ce da safiyar da Badura ta tashi tana haukan sansa. Aka yi ta mamaki ana cewa aljanu suka gama su, don sun ga ba waɗanda suka kai kyawunsu a nan duniya. Sarki ce tunda Allah ya nufa haka, ya ba wani abu sai ya aure, gashi kuma abu ya zo daidai, kai ɗan sarki ita ‘yar sarki. Aka tara mutane aka gaya musu, aka yi ta murna, abin sai dai a yi shiru. Da aka yi kamar kwana 15 ana murna, sa'an aka shiga sha'anin biki. Aka yi biki irin wanda baka taɓa ko jin labarin kamarsa ba. Ana nan suna cin duniyarsa a birnin Sin da abokinsa Falken nan. Sai wata rana da daddare Kamar Zaman ya mafarki da ubansa. Da gari ya waye ya je ga sarki yana so in ya yarda ya tafi ƙasarsu ya ga ubansa don hankalinsa ya kwanta, ya san bai mutu ba. Sarki ya ce wannan shine hankali, sai ka ɗauki matarka ku yi shiri ku tafi, amma kada ku daɗe a can, ku dawo da wuri. Kamar Zaman ya shirya kwashi raƙuma da kaya da bayi da kuɗi, abin ba a cewa komai, ya sa matarsa Badura gaba suka tasan ƙasar Shahar Zuman. Suna nan suna tafiya ba dare ba rana. Ran nan da maraice sai suka iske wajen ruwa. Kamar Zuma ya ce a sauka a ba raƙuma. Aka sauka aka ba su, aka bar su su huta su taɓa kiwo kafin safiya. Can da tsakar dare kowa ya barci, sai Kamar Zuma ya ɗauki buta ya kai ketawa hanya don ya kewaya. Yana kaiwa gindin wata tsamiya sai ya ji an ce, yi hankali kada ka taka min ƙore, na yi shanya. Kamar Zuma ya duba bai ga kowa ba, sai ya tsorata ya juyo da baya. Daga kafan nan da yake yi sai ya ji an ce, ka kwata ka don tsaurin kai, ko kai kyakkyawa ko? To ka san taurin kai na da amfani. Sai ya ji kamar wani mutum ya sama da shi. Aka yi ta yi, aka yi ta tashi da shi, bai ga mai tafiya da shi ba, har aka kai shi can wani lambu cikin wani tsibiri aka ajiye, ya rasa inda yake a duniya. Yana nan kwance har gari ya waye, ya tashi yana kewaye lambu, sai ya tarar da wani tsoho, ashe shine mai lambun. Kamar Zuma ya gaya tsohon yadda abin ya faru duka. Tsoho ya ce, kayan aljanu ne ka taka, amma ba komai, tunda dai basu halaka ka ba. Akwai jirage masu zuwa nan, amma daga shekara sai shekara fa. Gashi kuma kayi sa'a, yau saura wata guda za su zo. Da sun zo sai in sa su ɗauke ka su mai da kai ƙasar ku. Kamar Zuman ya murna, ya zauna nan da mai lambu yana ta masa aiki kullum, yana ta Bin su suna ba da ruwa.